Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina shiga sashina na zauna a falon ƙasa ina kallon TV da ke yi ita kaɗai. Can na canza channel ɗin zuwa Ikira, inda suke karatun Alkur'ani. 8 daidai, saura awa 1 na je wajen Salman. Na gaji saboda da yar tazara tsakanin sashin da nake zuwa na Ami. Kicin na shiga na samu Na'ima, amintacciyar hadima ta da gwaggo ta fada ta sama min. Na sa ta ta matse min ruwan dankalin Turawa guda ɗaya, na haɗa da ruwan lemun tsami ɗaya shi ma. Zama na a kicin ɗin na shafa fuskata da shi da kuma hannuna. Ba zan manta ba, Adda Maryamu ce ta bani sirrin, yana gyaran fata sosai. Minti 15 yayi ne je ne wanka da ruwan ɗumi, sannan na yi wankan turare. Ban yi wata kwalliya ba, na dai canza kaya na zuwa doguwar riga ja mai dogon hannu, na yafa mayafi a kaina. Turaruka masu sanyin kamshi na shashafa. Zama ne ina jiran lokaci ya cika. Yana cika na miƙe na shiga, hannuna ɗaya riƙe da jotter da na rubuta komai. Baki na ɗauke da sallama na shiga. Yana zaune akan dining table, hannu biyu ya dafa kumatunsa. Tagowa yana kallo na, na saurin saukar da kaina ƙasa. Barka da dare, barkan mu zaujaci. Gani, bismillah, so ki zauna. Miƙewa ya janyo kujerar kusa da shi yana nuna min. Zama ne ina cije ƙasar leɓe na saboda ciwon mara nake yi. Na san nan kusa mai jar mota zai zo. Ina jinki, na ga kin yi abbreviating wasu words ɗin. Buɗe jotter ɗin nan ina nuna masa daga inda nake zaune. Miƙe yayi a hankali ya zagayo ta waje na, ya sakalo wuyansa saitin fuskata. Cikin wata irin murya ya nuna wasu kalmomi waɗannan fa. Na shiga raba idanuwa, na kasa magana. In me suke nufi, Khadija? Ajiyar zuciya na sauke, turaren jikinsa sai sa ni cikin wani yanayi yake. A hankali cikin dauriya na ce, na nufin na ce su Mama Huwaila sun haɗu da Waziri da yamma a ƙofar gabas ta bayi. Nan fa ya furta ɗin cikin kunne na. Ba shiri na miƙe ina so sa kaina zan tafi. Ina zaki tafi? Ya tambaya yana dariya, wato yana sana kenan ya san abin da ya aikata. Zan koma, ina da abin yi. Ai nan ɗin ma ba shirme kike ba, assignment na baki kike presentation. To na ji, amma ka koma wajen ka ka zauna. An idan aka tsaya aka yi na jiri nake yi, tsayawa ne akan ki. Na ɗauka na ɗin risina ko zo mu sake gwadawa. No, don Allah ka bari. To na ji, zo ki zauna. Zama na yi me ya kwanya zauna a wajensa, sai ya janyo kujerar ya sake matsowa gab da ni. Kafafunmu na gogar na juna. Ina jin ki, bayani na shiga yi masa, muryata sai rawa take. Shi kuma ya zuba tagumi yana kallo na kawai, har wani lumshe idanu yake ya buɗe su a kaina. Na gama miƙewa ne zan tafi, riƙo hannuna. Kamshi kike yi mai tafiyar da tunani na. Ƙwace hannuna na shiga yi a hankali ya miƙe shi ma janyo jikinsa, na shiga janye jikina ina turjewa. Dan Allah ka bari zaujatuk. Yana magana yana neman cire dan kwalin kaina. Na zama hannunsa da kyar ina haɗa raina. Ya ce, "Dear, you smell nice." Shiru ne kawai ni dai ina sauraron sa. Ya hana ni tafiya, gashi duk na karar da ƙarfi na. Khadija, dan Allah ki haƙuri ki daina fushi da ni, kin ji? Love, please. Yau da a ce wanda nake so ne kalaman nan suke fita daga bakin sa, da na fi kowace mace jin daɗi, amma kashi san ba na jin sa a raina. Zan tafi, bacci nake ji, shikenan, sai da safe. Har na kai bakin ƙofa na juya tunawa da maganar Amma. Ka ci abinci kuwa? Da sauri ya girgiza kansa alamar a'a. Me yasa baka cin abinci ne kamar wani ƙaramin yaro? Murmushi kawai yayi yana kallo na. Yanzu me kake son ci? A dama maka oats ko porridge, ko akwai abin da kake so? Gyaɗa kai yayi. Na zauna akan hannun kujera ina bin sa da kallo. Me kake so to? Ke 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 nake so Khadija, you are all I want. Kikkifta idanu na shiga yi, gashi a haka san ba za ka ce daga bakin sa maganganun nan suke fita ba. Haɗa rai na ɗanyi ina matsa yatsun hannuna. Abinci nake magana, ni ma shi nake faɗa ai, ko baki gane magana ta ba? Mikiya ne kawai na shiga kicin, babu abin da babu, don haka na haɗa masa shayi mai kauri na kawo masa na koma. Na jima ina aiki kafin na fito da dankalin Turawa da kwai, sai yar sauce ta kaza. Gashi nan, bismillah, fara ci, an mu ta damu sosai. Don Allah ka dinga cin abinci kaji, ni ban iya zama in ci abinci da kaina ba ne. Na kwalalo idanu tunawa da shi din sarki ne, sai kuma na mayar da idanuwa na ina taɓa baki. Saka suke a gaba ka ci fadawan naka. Murmushi ya kawai yana langabar da kai kamar wani ƙaramin yaro. Ki bani da kanki, saboda idan kika tashi ma ba iya ce zan yi ba. Ƙasa zan sauka abuna kawai, kai da cikin naka. Ya da kai yana ƙoƙarin tashi. Na yi saurin komawa gabansa ina masa kallon sama da ƙasa. To ai kuwa dole ka koyi cin abinci, katoto da kai kamar wani baby. To ai bebin ki ne. Ni dai shiru na je wajen sink na wanke hannaye na ta, sannan na dawo na tsugunna gabansa. To kuwa dole ka koyi cin abinci, katoto da kai kamar wani baby. To ai bebin ki ne. Ni dai shiru na yi. To sauko.
Sakowa ya kamar wani yaro yana tankwashe kafafu yadda na yi. Buɗe bakin ha, buɗewa ya a hankali, na ɗebo dankalin na haɗa da sos na cusa masa a bakin. Yana ci yana yanga. A haka na gama bashi, ina haɗa masa da tea. Domar ƙarshe ma haka na sa masa a baki, ya riƙe hannun yatsuna da na ɗebo dankalin suna cikin bakinsa. Sakar min yatsuna mana. Me ya ya sakar min, sai ya shiga lashe su a hankali, sai ka ce hannuna ne dankalin, kamar hannunsa haka ya suɗe su tas yana murmushi. Zan yi magana ya riga ni. Suna ne lashe yatsu idan an gama cinye abinci. Ji wani rainin hankali wanda ba a taɓa min shi ba ko da a durbin. To ai ba hannunka ba ne, nawa ne. Kai da kaya almallakar wuya ne. Abincin nan yayi daɗi, gobe ma shi zaki mun. Wani kallo na yi masa, na ɗebo kwanukan na kai kicin. Tashi ya yi shi ma ya nufi sink yana kuskura bakinsa da mouthwash. Salon ba dai tsafta ba, komai nashi tsatsaf. To ni zan tafi. Ban karasa ba sakamakon bugun ƙofar sashen da aka shiga yi. Hayaniyar su Mama Huwaila ne tamkar za su fasa ƙofar. Ina jiyo dogare na ba su haƙuri amma sun ki denawa. Wani madanni ya danna, na ga ƙofar ta kasan ta buɗe, ta window na hango su da yawa sun shigo ciki suna hayaniya. Na san dai akan ɗazu ne, don haka ko a jikina na samu kujera na zauna ina karkada kafafu. Wannan hayaniyar tawa ce, babu ruwanka, ni da su munaya ne. Naga za su taɓo ka da amma shine fa ni ma na nuna musu ba tsoro ne da ni ba. Mashaƙe wuyan Sabura ta ke ko Sabina. Zara idanu yayi, na sheke da dariya kawai ina jujjuya agogon hannuna. Sun kai ni ƙarshe ne oganiya nake ta gajiyar lamai yar hakiya sanyi na yi wallahi. Zai yi magana kenan suka banko ƙofar. Tuni ya sauya fuskar sa zuwa dolo yana jujjuya idanu. Ma barkan ku da dare. Dalla gafara tun sulutu kai, karamar yarinya ta tsare ka a gaba tana maka dabaru. Dazu dazun nan ta shaƙe wa yaran nan wuya. Ta musu dukan kawo ka kalli jini a dantsan Minaya saboda tsabar mugunta ta ga saura sati ɗaya bikinta. Kasa jure jin sharrin su na yi, na miƙe ina tafa hannaye. Kai mama, yo ba dan kin kusa jika da ni ba ai da na ce Allah ya saka mu. Kai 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 kai, kin san wa kake gaya wa haka kuwa? Cewar mu na yadda ka take kuma can ɗaya. Mama Huwaila ce, kina wani tashin jijiyoyin wuya. Ai na san ba ita ta haife ki ba, ki bari Sabura yarta ta yi magana. Ke ni kike gaya wa magana? A haba mama, ni na isa ko sunan ki baki gana kasa karasa faɗa ba. Gani ne duk garin nan waye bai san mai girma Ciroma ba, tsatson sarki Isma'ila Rabo, wato jika na farko ga Masekiri Tajiri. Allah dai ya kara miki lafiya. Ina kallon sanda ta yi murmushi tana jin daɗi. Kun san yan sarauta da son girma da kasaita. Ta kasa cewa komai. Gimbiya Jalila ta ja tsaki tana karasowa kusa da ni. Akan me zaki daga hannun ki dora akan fatar yaran nan? Shin wace ce ke, me kike ji da shi? Haba Mama Jalila, ban ji daɗi ba da kika ɗauki wasanmu da su gaske. Ya za a yi na sa hannu na da ke su? Kin ji Allah wallahi ban da ki kowace ba, idan ƙarya nake dan Allah saran zai da Alkur'ani gashi nan. Allah ya ƙara miki lafiya. Ai ko dan darajar waziri ba na so mu haka ba. Shiru gimbiya Jamila ta tana kallon su Manaya, su kuma na tabbatar saboda na ce su rantse da Alkur'ani ne shi yasa suka yi shiru. Kafin Gimbiya na jiwa ta yi magana na riga ta. Ran ke daɗe, barka da dare. Tabbas sai yau na ga ainihin kamar ku da mai girma Galadima. Kada na cika ku da surutu. Nadiya yarki na gabata da hayaniya, ko ita za ta faɗi yadda komai ya kasance, kuma da za su faɗi gaskiya ma su suka takalo komai, suna cewa ai Shahida kaza kaza. Ga sai idan na yi ƙarya, amma na san ba su faɗa muku daidai ba ne. Da girman ku ba za ku taho nan ba da daren nan, domin ban taɓa ganin hakan ta faru ba. Ni zuwa ne na ga jikinsa, domin kusan kwana nawa an ce baya cin abinci kuma yana surutai da daddare. Shine na zo yake ta kira na da Shahida. Tashin da zan yi na tafi kenan kuka shigo. Sai kuma suka shiga kallon kallo a kunyace. Kawai ta kwashi jikinta suka fara bata. Muna ya karki manta a aiko min da kati da ɗan yawa please, ina da gayya. Harara ta dankara min ta fice. Na zube akan kujera ina kwasar dariya. Nice movies zaujati. Movies ai sai kai, lalle ka iya acting. Mugayen mutane ne, sai kana taka tsantsan ka samu ka gama komai naka a hankali. Bara na gaya miki komai nasu a taƙaice. A hankali kuma a natse shi gaya min irin wahalhalun da ya sha a hannunsu da yadda ya mai da kansa soko saboda samun hakansa da mahaifiyarsa lafiya. A jiyar zuciya na soke bayan ya gama gaya min na ce, gaskiya na yadda ba Allah ba Allah a ransu, domin kaga wahalar da na sha kuwa ni ma suka sakar min da jini na ɗauka ma al'ada ne, suka sa na firgici da daddare na kasa bacci. Ga tsoron masarautar da na dinga yi, har wani wari suka sa nake ji ni kaɗai. Wasu abubuwan ma na manta, amma kam na sha wahala. Ki yi haƙuri please, insha Allah da komai ya wuce za mu ji daɗin rayuwar mu. Ka yi haƙuri, amma gaskiya ban da ra'ayin zama a cikin masarautar nan. Zai yi magana na sake katse shi. Ban da ra'ayin zama da kai da masarautar, don Allah ka sauwaƙe min na tafi don Allah. Khadija, kin ɗauka na aure ki ne kawai saboda ki kawo ƙarshen matsalolinmu? Wait, duk abin nan haka kika ɗauka ko? Shi me kike so da yi mai ki tabbatar ƙaunar ki ce ta sa na aure ki? Shall I beg on my knees?
Wait, dole ne ma. Ban yi aune ba na ga ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa yana kallo na. Hannunsa ya sa ya riko nawa hannayen yana ban wani kallo da na kasa fassara shi. Zaujati. Gaba ɗaya kalamansa sai da suka shiga ruɗa min ciki ma. Da alamun sun wa ƙwaƙwalwa ta yawa. Ga kwaɗon salad da na ci da alama ya fara aiki shi ma. Wata gudawa ta matso ni, ciki na ya shiga ƙoƙarin ba da iska. Miƙiya ne zan gudu ya riƙo hannuna. Lalle gayan nan bai san mawuyacin halin da nake ciki ba. Kin yadda, kin yadda zaki zauna da ni? Kaina shiga juyawa alamun a'a, don ko a wani hali nake ciki bana jin zan yadda. Tam kenan, ba zan takura ki ba, amma ki shirya zuwa gobe zan zo mu fara magana ta hankali da ke. Zan so a Suleiman ba Sarki Salman ba. Ina neman yarjewar ki, kin yadda? Yadda ciki na ya murɗa ya sa ni hanzarin ɗaga kai alamun na yadda ya zo. Da sauri na yake ta hannunsa na fice da sauri, ina tunanin inda yana sauraron tafiya ta to na tabbata ya jiyo ba da iskar da na dinga yi. Idanuwa na a rufe haka na ƙarasa sashi na na shige ban ɗaki da sauri. Gimbiya Shahida yawo ta shiga yi da waya a kunnenta tana karkaɗa hannu. No Hajjaju, da sauri nake so Hajjaju, idan ba a hanzarta ba to zama na a masarautar nan ya zo ƙarshe, domin asiri na dole ya tona Hajjaju. Na yadda da gaske auratayya ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba, amma yanzu fa kina tunanin za ta yi ta zama ne ba tare da ta buƙace shi ba? Shi ma duk da juya masa tunanin da ake, ai dole wani lokacin ya kasa control. Hajjaju, I take God beg you. A shafa gabanta gaba ɗaya, ko da ya je kawai ya nemi hanyar ya rasa. A shafa gaban Khadija please, I hate her, I can't stand her. Hajjaju. Auren yarinyar nan da zamanta a masarautar nan, wallahi har yau na kasa cikakken bacci. Wani irin shegen boka ta samu, da alama ana aiki aiki baya yi. Hajjaji, haƙuri na ya kare gaskiya. Kin san muddin auratayya ta shiga tsakaninsa, idan aka samu ciki shi kenan Hajjaji, komai zai bayyana, ba ni ba, har ku sai ta shafe ku, kowa ma in general. Magana take cikin fada da sauri, gaba ɗaya tamkar ba ta hayyacinta, tana yi tana daga hannu. No Hajjaji, idan har ba zai iya shafa gabanta ba, idan ya isa cikakken boka ya hallaka ta kawai. Na ji zan yi duk abin da ya ce, ya raba ta da iska ya fi komai sauƙi. Tana gama ta yi tilli da wayar tana sakin kara haɗe da jijjiga diddigaggen gashin kanta da tsabar tashin hankali ta manta da gyaran sa. Salman da ke ɗakin sirrin sai yana kallon ta ya tsaya da biro a bakinsa, baya sauraron me take ce, amma ya tabbatar maganar sa da Khadija take yi, saboda yadda ya ga labbanta na furtawa. Yayi zoomin daidai bakinta yana karanta haruffan da ke fita daga gare su. Jiyawa ya ɗaya kwamfutar da ke gabansa yana kallon Khadija ta ciki, ta canza kaya zuwa na bacci, tana tada kwantaccen gashin kanta na fulanin usul. Limshe idanu ya buɗe su akan ta, abubuwa da yawa yake ayyanawa akan ta. Gashi ta ki bashi haɗin kai, tabbas daga gare ta ne komai zai warware, amma ya ga ta kasa yadda da shi. Ajiyar zuciya ya sauke yana kamo leɓensa na ƙasa yana tsotsa a hankali. Abubuwa gaba ɗaya sun taru sun masa yawa. Abubuwa da dama sun taru sun yi masa yawa, amma yadda Khadija ta yarda da shi ne ya fi ɗaga masa hankali. Gaba ɗaya daren nan kafin ya kwanta bacci, tunanin kalaman da zai kwarara mata gobe ya shiga nazari, ciki har da taimakon intanet. Yau dai kam yana son ya ji muryar Ami tunda ya ba da wayar aka kai mata ya sake kiranta, yana jin nauyi da kunyar ta na tsawon shekarun da suka yi ba tare da sun ji muryar juna ba. Sake gyara zama yi cike da ladabi. Sai ka ce suna kallon juna, hannunsa yana rawa ya danna sunanta tare da karawa a kunnensa. Ami kam daman tun da Dije ta bata wayar kullum tana hannunta tana jiran kiran nasa. Ko toilet za ta shiga sai ta tafi da ita dan kar ya kira bata kusa a samu matsala. Tana zaune a bedroom ɗinta tana cin kwaɗon zogale da Dije ta kawo mata. Wayar na kan cinyar ta kamar ko da yaushe, sai ta ji ringin ƙirjin ta ya buga, ta rufe ido tare da yin hailala, ta yi bismillah tare da karawa a kunnenta. Salman naji ta ɗauka ya ji wata irin nutsuwa ta saukar masa duk da cewa bata yi magana ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya Ammi. Wasu hawaye masu ɗumi suka sako mata kan fuskar ta riƙar saboda farin ciki. Ta iya buɗe baki ta amsa waɗannan ta cikin rawar murya. Wa alaikas salam mai babban suna. Allah sarki Amina, baki fushi da ni ba, ki yafe min amma dan Allah kar ki fushi da ni, ban san abin da ya hau kaina ba. Na ji san bana tunanin ki, kaddara ce ta hau kaina wacce ban san yadda zan yi ba a baya. Amma a yanzu ina fatan na fuskance ta sosai ta yadda zan jure wa cinye ta. Amma dan Allah kar ki fushi da ni, wallahi ina son kina kuma damu da ke, da yardar Allah komai ya kusa warwarewa. Mu dawo kamar da Ami, mulki masifa ne amma musamman irin wannan da Allah ya dora min. Banda kuka babu abin da Amma ke yi wanda ta rasa ko na menene, tabbas ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Ta sa hannu ta sharce hawayen da ba su daina fitowa daga cikin idanuwanta ba, tare da jin numfashi tana murmushi ta ce masa, kafin komai sai mu fara yi wa Allah godiya, alhamdulillah. Daga nan sai mu yi wa Goggo ta fara jinjina da irin jajircewar da ta yi wajen karɓo mana taimakon ayoyin Ubangiji tare da sake bin Godiya gurin Khadija da ta yadda za ta taimaka mana, gashi har Allah ya amince. Nimshi ido yana ta sauraron amma har ta gama magana, ya sake sakin wani murmushin murya can ƙasa ƙasa kamar baya son ta ji abin da zai furta, ya ce, "Amma kin ji daɗin auren Khadija da na yi?" Shi kansa Salman da yi magana bai zuci amma ta ji ba. Sai amsar ta kawai ya ji cikin walwala tana ta, "Sosai mako mai babban suna, na ji daɗi fiye da tunaninka domin Khadija ta yi min abin da ba kowa ne ya yi min ba. Ina son ta, Ami," Salman ya faɗa cikin ran shi sanin cewa a fili ya yi furucin. Amma ta yi dariya cike da jin daɗin ganin ɗanta ya samu abin da yake so, kuma dama Khadija a bar so ce, tana da kyawawan hali da girmama na gaba da ita. "Ammi, babu wata damuwa ko?" Amma ta yi shiru tana son ta ce masa sauran Khalil, amma ta kasa. Shi kuma abin da Asa bai gaya mata sun haɗu da shi ba, so yake surprising ɗinta yadda farin ciki zai fi bayyana a gare ta. Can ta numfasa cike da kulawa tare da ijiye ragowar tunaninta a gefe don kar ta sa mishi damuwa. Shi ma ta ce, "Babu wata damuwa sai farin ciki mai babban suna. Allah ya yi muku jagora a duk lamuranku, ya tsare min ku a duk inda kuka sa kafa. A daina mantawa da azkar, addu'o'in fita daga gida da na shiga har ma da ban ɗaki." "Insha Allahu amma na gode, Allah ya bar mana ke cikin ƙoshin lafiya." Amsa hati daga nan suka ajiye, kowanne yana jin farin ciki marar misaltuwa. Amma kuwa har da sujud tana yi wa Allah godiya tare da kirari na girmamawa. Fada bayan tashin su daga fada, manyan 'yan majalisar sarki suka nemi izinin ƙara ganawa da Sarki Salman. Bai musa musu ba. Dama yana mai duba agogon hannunsa domin so yake je wajen Khadija. "Ranka ya daɗe, suwan bai ke son magana da kai," cewar waziri yana rissanar da kai. "Oke waziri, a basu dama, amma me ke tafe da su?" Waziri ya langabar da kai yana haɗa hannuwa. "Kaɓar mungun mutum, ranka ya daɗe, su kaɗai suka san kutun gwilar da suke haɗawa." Ajiyar zuciya Salman ya yi yana ɗaga masa hannu alamun ya ba shi dama ya shigo da su. Waziri ya leƙa ya shigo da su, kowanne ya ci magani yana bubbuɗawa. "Ran sarki ya daɗe, takawar ka lafiya buhan sarki. Baka ijiye ba, baka ba kowa ajiya ba," cewar Galadima yana dariya. "Ita haihuwa ita Allah, Galadima," cewar waziri ran saba ce. Waziri kenan tukuf tukuf da kai kamar na Allah, kai ko kunya baka ji yi wa wanda kai jika da shi biyayya. To menene in dai shugaba ne, ai durƙusawa da ba gajiyawa bane. Ka Galadima, rabu da wannan, mu yi abin da ya kawo mu. Shi dai Salman kallon sa kawai yake, gashi lamarin waziri sake bashi tsoro yake. Ina tare da shi shekara da shekaru amma yana cin dunduniyarsa, ashe bakin su ɗaya da suwan bai. Idan yana tare da su yayi ta yin abu tamkar shi din na ƙwarai ne. "Ran kai daɗe, kai ta kwasar bakin ciki," cewar Turo mai yana dariya ƙasa ƙasa. Shi da wan bai suka haɗa hannu suka tafa. "Idan har zancen da ya kawo ku kenan, to ina ganin tashin ku a wajen nan ku fita shi ya fi alkhairi," cewar waziri yana nuna musu ƙofar fita. Galadima yayi dariya yana babu kafarsa ta dama. "Waziri kenan, karka kuskura ka kai mu ƙarshe, domin idan ka kai mu ƙarshe yar wazantarka da kake ji da ita za mu tuge ka a juri zuwa rafi dai." Sarki ya daga a waziri hannu alamun yayi shiru. Waziri yayi shiru kamar wani mutumin ƙwarai. Son bai suka shiga magana da fada, ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Shi dai Sulman idanu ne nasa kawai, addu'a yake a cikin zuciyarsa kan Allah ya bashi ikon ganin bayan su, Allah ya dora shi akan su. Saboda haka lokaci za mu baka nan da 'yan watanni 2 zuwa 3, ko dai ka fito wayanda kake so a tsatson sarautar mu, ko kuma mu haɗa ka da duk wayanda muka ga dama. Sannan abu na biyu, idan duk zance biyun kayi buris da su, to Abdulkadir shine zai hau karagar mulki, kai da sarautar Basanna ba su kuma sai dai labari, domin baka da magaji da zaka yi tunanin zai gaje ka nan gaba balanta nasu. Ba sai ka ƙara sabon ma bai mutumin da bai san waye su ba, kai ko ka san Khalil da Abdullah, ya kuke da su? Salman ya shiru yana jujjuya kai tamkar wani sauna. "Ban gane su waye ba baba." "Ahaf, ai na sani. To ko su din da ba ka tuna su waye ba, su ma ba za su gaji mulkin ba ka ba. A to yau Galadima, sai magana ta gaba, zancen bikin yaran nan, kuɗin da ka bayar ba su isa ba Salman, ka karo biyun su domin biki za a yi na ƙetare ne. Kaga bikin masarautar Kalwa da aka yi yafi namu. Idan ba mu yi wanda ya fi nasu ba za mu sha dariya na idanun masarautar ƙasar mu. Ina fatan ka fahimta." Salman ya ɗaga kansa alamun icin a hankali ya ce, "Waziri, ka yi musu transfer ɗin kuɗin account ɗin nan na wajen ka baki ɗaya." Waziri jiki na raye tsuguna yana rawar baki. Idan kai daɗe, dudu duk fa ka ce wannan uban makudan kuɗin za a bayar su yi hidimar biki da shi? Habaran kai ya daɗe, tuba nake, amma dan Allah ka sake shawara. "No, it's okay waziri, baba za su isa ko? Za su isa tunda na ji yaron ka waziri yana kambama yawan su. Tashi suka yi suka tafi suna sake jaddada masa ƙudurinsu da ya yanke Suka yanke falon ya rage daga shi sai Waziri. Bayan fitar su, Waziri ya rarrafa ya rusuna, "Allah ya ƙara maka lafiya. Ba zai yiwu ka janye maganar maƙudan kuɗin nan ba." "Ba kuma Waziri, ka ba su, Allah zai kawo wasu." Ajiyar zuciya Waziri ya sauke yana kada kansa, "Samun adalin sarki mai tausayi da haƙuri irin ka sai an tona ranka shi daɗe. Ina fatan mafarkin nan da kake yi yayi sauƙi ko?" Na Waziri a sai daɗa gaba yake yi. Da ƙyar na fito fada ma na ga wani garin magani da kaban kwanaki na hayaƙi ɗin nan na yi, na ji mafarkin matar duk na daina. Waziri ya ɗashi baki yana shafa rauninsa, "Haka muke so, mugayen mutane ne suke bibiyar ka ta mafarki, kuma da yardar Allah ƙarshen su ya zo. Zan sake karɓo maka wasu, zaka daina mafarkan baki ɗaya. Yanzu ga wani ma
Zaka daina mafarkan baki ɗaya. Yanzu ga wani ma ka sa shi a ƙarƙashin fulanka, ka kwanta kai da mafarkan nan, sai dai ka bani labari kawai. Godiya nake Waziri, tabbas ka riƙe ni tamkar kai ka haife ni, ka tsaya tsayin daka akan makiyana. Waziri, na gode sosai, ka zamo min katanga mahallakar makiya, ban da bakin godiya. Bai ƙara sabo Waziri ya rusuna hannu biyu, "Ranka ya daɗe, ka daɗe, ka daina godiya don Allah. Ba zan taɓa cin amanar Sarki Ali ba, domin shi ya bani amanar ka, hannu da hannu ya riko ni a asibiti yana kan gadon rasuwarsa, sunanka ne a bakinsa yana danƙa min amana." Sarki ya murmushi kawai yana jin ƙarairayin Waziri. "Ni zan koma ciki, bana jin daɗin jikina." Miƙewa Waziri ya bayan ya rusuna masa, ya kira dogaran sarki suka kare shi ya miƙe, suka raka shi har sashinsa suna masa kirari. Yana shiga ya shige ɗaki ya sakarwa kansa ruwa a shuwa, ya flushin maganin Waziri a masa. Yana fitowa ya canza kaya zuwa wata arniyar shadda, ya ɗora alkyabba a kai. Tashi ya yi kai tsaye ya nufi sashen Khadija. Lokacin da ya shigo ne kuma dawowa ta daga gurin Amma kenan. Ina cire alkyabbar jikina ya shigo. "Daga gurin Amma ko?" ya tambaye ni yana ƙasa da idanuwansa. Kai kurum na iya ɗagawa, na je na mayar da rigar inda sauran suke. Ji kawai na ya ce, "Kina son Amina da yawa ko?" Har cikin zuciyata na so bashi amsa saboda gama amfanin yin ƙarya ko neman gurin zama ba. Ina ci gaba da gyaran watar ɗin saboda idan ba haka ba na yi ban san me zan yi a ɗakin ba. Na ce, "Amma uwa ce a gare ni. Ban taso tare da mahaifiyata ba, shi yasa nake jin ta tamkar ita ce ta haife ni. Ba ni da wata da zan kalla na nuna ta matsayin uwa sai yanzu da na samu Ami. Amma uba kam har yanzu ina da shi, duk da cewar ba na manta wanda ya haife ni ko da da saƙon ɗaya ne." Salman ya jijjiga kai tare da karasuwa ciki dan da a ƙofar ya tsaya bai shigo ba. Ganin yana nufa inda nake ne yasa ne sauran burkito da alkyarbar cikin wardrobe ɗin, na durƙusa da sauri don na kwashe. Shi ma sai ya karaso tare da duka yana tsaya ni. Daman kuma riƙe ni ne bana son yayi, dan ya saba duk sanda muka haɗu ya wani rungume ni. Murya a sanye yana ɗaukar riga ɗaya gyara ninkin ta yace, "Ni ne kawai ban miki ba ko?" Na yi shiru don ba na son furta komai a gurin saboda rashin kyan furcin, amma ni ba yi min ne ba kai ba. Zuciya ta ce har yanzu ta kasa karɓar sa a matsayin abokin rayuwata. Na kasa mantawa da Mas'ud da tarin soyayyar mu, har ma da yadda muka shirya rayuwar mu. Da a ce zuciyata za ta amince da Salman, da zan zauna da shi na so shi kamar yadda yake gaya min, irin wanda ya ce min. To ta iya yarda da duk wani furucinsa. Ta kasa goge tarayyarta da abin da ba muharraminta ba ne a yanzu. Tana son Masauta har yanzu kamar ta yi hauka. "To ko tsufa ne miki ne?" Na girgiza kai. "Oke, saboda na aure ki ba tare da na fara tuntuɓar ki ba?" Sahi girgiza masa kai ne. Ko kaɗan daga cikin abubuwan da ka lissafa, kawai dai zuciyata har yanzu tana gurin wanda ya koyar da ita menene so. Zuciyar Salman ta halba da ƙarfi. Da a ce Khadija ta san yadda ya ji, da ba za ta sake gaya masa cewar zuciyarta tana son waninsa ba, har ma ta kasa mantawa da wancan ɗin, bare ta karɓe shi. Cikin dauriya irin tashi ya miƙe ya je ya saka mata rigar cikin wardrobe. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.